Sheikh ya ce ya ga mutane, wato yana so dai a yi ma mutane tuni akan masu riƙe tasbaha, sai ga suna ja da sauri kamar suna haɗa uku uku hurhuɗu. To, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya sami iyalinsa tana tasbihi, ta tara dabino da yawa, ‘ya'yan dabino, tana kirgawa da su. Saboda haka bayan tana cikin yi sai ya tsaya a saman ƙofa, sai ce, kin ga tsayi wannan nawa, na yi abin da ya fi wanda kika yi. To, don haka daga nan sai wasu suka samo wani abu da suke ce ma wai, wato a'a, ba zan ce suke ce ma wai ba, sai wasu suka samo abin da ake ce ma tsayyo a cikin azkar. Wato akwai wasu azkar wanda in ka karanta guda ɗaya yana daidai da adadin wasu in ka karanta da yawa. Ko da yake masu jan tasbahan nan suna jan shi da sauri, ba za a ce tsayyo ba ne, amma galiban galiban sabo da abu ƙwarai, sabo da abu ƙwarai yana sa mutum ya yi shi da saurin da a hankalce wanda bai saba kamansa ba ba zai iya ba. Idan mutum ya saba wani nau'in zikiri, ya saba ƙwarai, zikirin ya bi jikinsa. Malamai suna cewa wai yana tashi daga halshe sai ya koma ana yin shi da qalb, yana tashi daga ko da ruh, yana tashi daga ruh ya koma qalb, yana tashi daga qalb ya koma sir, haka ko dai tartibin da na manta ɗaya daga ciki. So ala kulli halin, wato abin da ake so a nuna, sabo yana sa mutum har abin nan, kamar yanzu misali idan mutum ya saba karanta littafi ɗaya, littafi ɗaya, karatun shi na farko kamar a shifa ɗin nan zaka ɗauka karanta, ran da za ka karanta na farko, idan za ka yi wata ɗaya kana karantawa, to in ka zo za ka maimaita, zai yi ka karance shi a kwana 20. In za ka ƙara, zai yi ka karance a kwana 15, har za ka zo ƙila a rana ɗaya, har za ka zo ƙila a rabin awa. In ka lura da wasu alarammomi suna karatun Alƙur'ani, sai ga sun buɗe shafi, kafin ka karanta layi biyu ko uku sai ga sun ƙara buɗe wani shafi kafin ka karanta. Don mene? Don yawan sabo. Ba da halshe suke yi ba, da sirrinsu suke yi, suke wannan a karatun, ba a kan halshe suke yi ba. Amma duk da duka wannan bayanin, wanda zai natsu ya furta da halshe da kyau, ya fitar da haruffa daidai da kyau akan halshensa, ya fi akan wanda zai gaggawa ko da da ran nashi yake, sai dai idan ya sami wani irin nau'i na albarkan lokaci, shi kuma wannan akwai shi. Misali, a rabin awa, a rabin awa sai Allah ya albarkaci lokacin wani bawa, sai ya aikin da a aikace, a al'adance ana yi a awa 10 ne, amma shi a rabin awa ko minti 3 sai Allah ya faɗaɗa mashi lokacin. Turawa suka ce, malamai suka ce, zaka iya samo ma'anan wannan a theory of relativity, sanannen theory ɗin nan na Einstein, ko zaka iya samun wannan ma'anan na cewa dama lokaci is a relative. Ba ma za mu koma cikin sunna, don wani zai iya cewa bai gane ba, to bari mu koma cikin sunna don a gane. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsaya a tsayuwa ɗaya, a tsayuwa ɗaya kawai, tsayuwa ɗaya, hadisin Bukhari da Muslim, tsayuwa ɗaya ya ba da labarin abin da ya faru tun halittan Annabi Adamu da wanda zai faru har ranar tashin kiyama a tsayuwa ɗaya. To me ya faru da wannan lokacin ne? Lallai akwai abin da ya faru da wannan lokacin da sahabbai suna zaune kuma suka ji tarihin tun abin da ya faru daga halittar Annabi Adamu har wanda zai faru ranar tashin kiyama zuwa ranar ƙarshen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar komai ba sai da ya bai wa sahabbai labarin wannan abin, wanda ya faru da wanda zai faru, wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Haka suka ruwaita, musamman hadisin Huzaifatu ibn al-Yaman. To kaga albarka ce ta lokaci, sai Allah ya albarkaci lokacin bawa, abin da wani yake yi a awa ɗaya sai wani ya zo ya iya yin shi. Kuma.
Kuma sannan ko a ɗan adam, wannan misalan za a iya a ci gaba da bada misalai a cikinsu a cikin mutane. Na taɓa ba mu kissan wani malami ko a nan wajen wanda ya ga wani littafi, littafin Himlu Ba'ir ne, watan in ana son a ɗauko littafin sai an cika ma raƙumi, ba ma raƙumi ɗaya ba, kamar raƙumai uku haka a wancan lokacin, raƙuma uku za a ɗaura a cika littafin kafin su ɗauke shi. Irin manyan littafai, kamar dai yanzu misali ka ɗauki ka ce a Tarihu Dimashq misali. Sai yana son aron wannan littafin a wajen wani, sai mutumin ya ce ga littafin nan na bashi, na baka, amma ka riƙe kawai na kaman ya ce misali sati ɗaya kaɗai, amma ina jin ya bashi sati ɗaya ko kwana 3, ya ce kwana 3 kaɗai ka dawo min da shi. To kuma a ƙa'ida kwana 3 littafin ko a bubbuɗe su ma a sauke a warware, kar mu manta takarduwa irin wancan lokacin yanayin su na julud ne, na fata ne. So ko a warware ma littafan ma ba za a iya ba, balle a yi maganan a karanta. Saboda haka tun da ya ce kwana 3 da ya san ba niyan bashi ya amfana da abin da ke ciki yake yi ba. To amma shikenan sai ya ce a je a karɓo. Da aka karɓo littafin, shi wanda ya bayar zuwa asuba sai ya ji ran shi bai masa daɗi ba, sai ya aiko almajiransa su zo su sami wannan bawan Allah su gaya mashi ba komai, ya riƙe littafin har ran da ya gama. Sun zo, wanda suka zo kawo sako sun tara ana naɗa littafai ana ta ɗaurawa akan raƙuma, kuma za a dawo da su. Lafiya, ka yi fushi ne? Ya ce wallahi ka gaya masa ba fushi ba ne, na gama karantawa gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya karance littafin gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, mujalladat, kamar ka ce mujalladi 100 kaza. Da aka mayar ma mai littafin ya ga kamar ƙarya aka yi, ya riƙa bin littafin shafi shafi, ya ce ba shafin da bai ga alaman hannu ya taɓa wannan wajen a jiya ba, tun daga mujalladin farko har mujalladin ƙarshe. Zai yiwu mutane su riƙa ganin waɗannan abubuwan kamar tatsuniya, amma abin da zai baka mamaki, ba su ganin abubuwan da mutane saboda tsaban training yanzu suke yi, saboda tsaban training yau da kullum, jikin ɗan adam ya saba, kaga yana hawa kan dutse kamar haka a keke, ko kaga yana juyawa da keke a sama sau biyar sau shida, ba rufa ido ba komai, kawai tsaban training, ko ya riƙa tsalle yana tafiya akan igiya mare kauri da makamantan wannan, saboda sabo yau da kullum da mumarasan wannan abin. Ina fatan mun fahimta. Al-Imamu Shafi'i lokacin da yake so ya zo wajen al-Imamu Malik ya ɗauki karatu, da ya ji labarin Imamu Malik ya zo Makka, sai ya ji labarin Imamu Malik, Muwatta al-Imam Malik, sai yake so ya zo ya karatu. Ya tsaya a Makka kwana 10 ya haddace Muwatta gaba ɗayanta, ya haddace ta sarai a kansa. Sannan ya taso ya zo gaban al-Imamu Malik dan ya fara ɗaukan karatu. Misalan wannan a tarihi, daga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, kuma dai gaba ɗaya a cikin rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, misalan wannan suna nan babu iyaka, babu iyaka a babin mu'jiza, a babin mu'jiza. Saboda haka shi lokaci abu ne nisbi, akramakumullah. To lokaci, abin da nake so in ce, lokaci abu ne nisbi, nisbi. In Allah ya so sai ya faɗaɗa wa bawa ƙaramin lokaci sai ya abu da yawa. Sannan kuma abu na biyu shine yawan sabo. Amma duk da duka waɗannan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son idan mutum zai zikirin Allah, ana son in za a yi shi a tabbatar an fitar da inda harshe ake yi, to a tabbatar an fitar da kowane harafi, kar a yi talhini, saboda in mutum ya zama haka sai ya zama cikin masu ilhadi a ayoyin Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya hana. Dan haka mutum ya yi ƙoƙari duk abin da zai faɗi ya faɗe shi haruffan su fito da kyau, domin abin da mutane da yawa ba su mai da hankali a kai ba, shi zikirin Allah ba abin da ake nema adadi da yawa ba ne. Abin da ake nema tattaruwan zuciya a nufi Allah da shi ne, Allah ya karɓa. Neman yardan Allah da natsuwa da nufan Allah da abin da ake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan ne. 70 marratan. Shin zaka hada 70 marra din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 70,000 din mu? Mu za mu 70,000 a rana bai kai ɗayan wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda tarayyan jam'iyyarsa cikin nufan Allah cikin abin da yake. Dan haka abin da ake nema ba wai Yawan raka'o'i ne ko yawan adadi ba, na yi salati 100,000 kaza ko dubu kaza, wannan su kansu duka wasu abubuwa ne wanda za su iya sarrafar da mutum daga ainihin abin da ake nema. Abin da ake nema natsuwa, a nufi Allah cikin abin da ake yi, a natsu a yi. Amma kamar yadda na ce, kada mu tuhumi wanda ya ce mana ya yi fiye da haka, ko saboda sabo yau da kullum, ko saboda wata baiwa da Allah ya masa, ko wata ni'ima da Allah ya masa, don ni'iman Allah ba ta da iyaka. A'a, lokaci ya tafi da yawa ashe. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.